بسم الله الرحمن الرحيم.
Amma a wajen gwagwarmaya Allah ya ambaci Ibrahim da samartaka. Shi yasa Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce duk duniya Allah bai taɓa aiko wani annabi ba face yana saurayi. Ma ba'atha Allahu nabiyyan qattu illa wa huwa shab, wa lam yu'ti al-ilma 'alim illa wa huwa shab. Allah bai taɓa bawa wani annabi annabta ba face yana saurayi, bai kuma taɓa bawa wani malami ilimi ba face yana a saurayi. Mai wannan yake nunawa? Mahimmancin samartaka. Ubangiji da kansa yana kulawa da yanayi irin na samartaka, kuma yana alfahari da samari. Amma fa waɗanne irin samari? Samarin da suka san kansu kuma suka yi amfani da damar da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. A gurguje, a ƙur'anance, Allah subhanahu wata'ala ya sake yin wata ishara zuwa ga waɗansu samarin wanda su ma ya yaba musu. Su ne samarin da suka shiga kurkuku tare da Annabi Yusuf, da kuma samarin da suka rinka taimakawa Annabi Yusuf wajen gudanar da harkar mulki bayan Allah ya fito da shi daga kurkuku ya yi masa mulki a ƙasar Misra. Ubangiji ya ce wa dakala ma'ahu sijna fatayan. Wanda suka shiga kurkuku tare da Annabi Yusuf samari ne guda biyu, ba a ce tsofaffi ba, ba a ce yara ba. Sannan wa qala li fityanihi, a wata qira'ar wa qala li fityatihi ij'alu bida'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idan qalabu ila ilaihim ila ahlihim la'allahum yarji'un. Yace da samarinsa, matasansa masu taya shi aiki, ku sanya kuɗinsu a cikin mangalar kayansu, dan idan suka koma gida zuwa ga iyalansu, in suka buɗe suka gani, za su iya dawowa wajen mu karo na biyu, mu kuma daman so muke su dawo. Da haka malamai suka ce wannan wajaje da ma ire-irensu dukkaninsu ishara ne da Allah subhanahu wata'ala yake idan kwarzanta samartaka. Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la tazalu qadama 'abdin yawm al-qiyamati min 'indi rabbih hatta yus'ala an arba. Ba wani mutum da zai wuce ta gaban zatin Ubangiji a ranar gobe kiyama, ya tafi ta ko ya tafi aljanna, sai an masa tambaya guda huɗu. Daga cikin tambayoyin nan, wa an shababihi fima ablahu, samartakarsa ya gudanar da ita. Ubangiji ba zai tambaye ka yarinta ba, ba zai tambaye ka tsufa ba, amma zai tambaye ka samartaka. Saboda me? Saboda mahimmancin samartaka din a wajen Allah da kuma kai wanda aka raya ka in har ka kai rayuwar da ka zamo saurayi a cikinta. Da haka wannan yake nuna mana samartaka tana da matuƙar mahimmanci. Ya zo a cikin wani hadisi, duk da malaman hadisi suna magana akan sanadin hadisin, amma hadisi ne wanda yake mai kyan ma'ana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ajibu rabbuka ila shabbin laysa lahu sabwa. Ubangiji da kansa yana jin daɗi, yana mamaki ya ga saurayi bai fanɗare ba, saurayi yana kan turba madaidaiciya. To wannan yana ƙayatar da Allah, Ubangiji yana son wannan. Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ta faɗar abubuwan da in samari suka tsayu a kansu, to ko shakka babu za su yi riba a rayuwarsu, kuma za su samu babban matsayi, za su samu babbar daraja a gobe kiyama. Na daga cikin ire-iren waɗannan hadisai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisin Abu Huraira wanda dukkanin malaman hadisi sun fitar da shi a cikin littattafansu shahararru, kutubus sitta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sab'atun yuzilluhum Allah fi dhillihi yawma la zilla illa zilluhu. Mutum bakwai Allah zai musu inuwa a inuwar al'arshi ranar da babu inuwa sai ita. An gane ko? Daga ciki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce wa shabun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da saurayi wanda zuciyarsa take da alaƙa ta ɗamfare da masallaci, ma'ana mai kula da sallah, mai kula da karatu, mai kula da ibada, mai kula da ilimi. To wannan yana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake alfahari da su, kuma za a yi musu inuwa da inuwa al'arshi a gobe alkiyama. Ya ƴan uwa, falalar samartaka tana da yawa. Wannan ta fuskar addini in za a yi ta lissafawa ba za a kai ƙarshe ba. To haka nan ta fuskar zamani, za ku ga cewa ko da a rayuwance, rayuwa ta tabbatar da cewa samartaka ta fi kowane lokaci daga cikin lokutan rayuwa muhimmanci, kuma ta fi kowane lokaci daga cikin lokutan rayuwa haɗari. Ta fuskar muhimmanci, za ku ga dukkanin wani abu da samari suka yi riko da shi, to wannan abin yana kaiwa gaci.
Duk wani abu da samari suka yi riko da shi, to wannan abun yana kaiwa gaci, sawa'an na alheri ne ko na sharri ne. Shi yasa za ku ga a kowane lokaci za a yi ta cewa ƙungiyar samari, ƙungiyar samari, kan kaji an ce ƙungiyar yara ko ƙungiyar tsofaffi, amma sai a ce ƙungiyar samarin kaza, ƙungiyar samarin kaza, ƙungiyar matasan kaza, use use use, saboda mai mahimmancin samartaka ɗin. Sannan za ku ga idan lokaci ne na siyasa, tunda mu Najeriya mulkin siyasa muke yi, su waye 'yan gaba dai gaba dai a wajen siyasa? Samari. Da su ake fita ralin siyasa, da su ake fita kamfen, da su ake kaza, da su ake kaza. Ba za ka taɓa ganin an ɗauko dattawa masu shekaru da yawa an sa su a gindin akwati suna tsaron akwati ba. Ko ba za ka taɓa ganin wani ɗan siyasa ya ce to mu jam'iyyar mu ta dattawa ce, duk bari mu sa dattawa a gaba su za su raka mu kamfen ba. A'a, kowa sai ya ƙoƙarin ya rarumo me samari. To haka nan ba za ka ga yara ƙanana ba, su kan ba ta su ake ba. To wannan ya nuna mana ko a rayuwance samartaka tana da muhimmanci. Idan ina ta cewa samartaka samartaka, ina nufin kuma har da 'yan matantaka, domin da samari maza da 'yan mata duk kusan abu ɗaya ne. To sannan masu hikimar magana suna da ƙa'ida da suke faɗa, suka ce duk lokacin da kaga an yi dattijan arziki, to an yi saurayin arziki. Ma'ana yanzu kaga zaka ga dattawa irin waɗannan bayan Allah da suke gabanmu, iyayenmu da kakanninmu, cikin nutsuwa da kamala da mutunci da kaza. To abin da wannan yake nuna maka, lokacin da suke matasa irinmu sun yi abin da ya kamata. Amma yanzu za ka je a nuna maka waɗansu tsofaffin, ka ga abin mamaki a cikin wani mummunan yanayi. Duk wannan sanyin da ake ciki ba sa gida, kila suna bakin titi, kuma ba wanda zai gansu ya tausaya musu. Suna can suna yin waɗansu abubuwa da ba su dace ba. To meye marabar wa'ancan da waɗannan, tare da dukkaninsu shekaru ne suka kai su wannan matsayin da suke kai, tare da kila kowannensu a jikinsa zaka ga farin gashi. Bambancin shine waɗannan sun yi amfani da samartakarsu da haka suka gina gabansu, wa'ancan kuma ba su yi amfani da samartakarsu ba, da haka gabansu sai ya lalace. To kaga kenan ga mu ɗan baya matasa a yanzu, in muna da hankali da tunani, ga misali Allah ya ba mu. Matuƙar kana so ka zama dattijan arziki mai mutunci, da ‘'ya'yanka da iyalinka, al'ummarka tana mutunta ka, kowa ya ganka ya maka kallon mai girma, in za a yi wani taro sai an sa ku a gaba, in wani abu ya tufke na al'umma sai an zo an neme ku don ku ba da shawara, to ga hanyar da za ka bi ka shirya wa kanka da kanka wannan lokaci. Amma matuƙar kana so ka zama irin wa'ancan tsofaffin kan titi waɗanda ba su san darajar kansu ba, kuma ba mai musu kallon kima, ba mai musu kallon daraja, to akwai hanyar da in ka bi ita za ta ɓullar da kai wancan yanayi, wanda kuma ya kamata duk mai hankali ya fahimci wannan, ya lura da wannan, ya nisanci wannan. Yana daga cikin ƙalubalen da matasa suke fuskanta a rayuwa, ya zama cewa na farko iyayensu sun yi watsi da su. Ko shakka babu shi lokacin samartaka yana da haɗari, amma yana daga cikin abin da ke taimakawa wajen haɗarin farko da saurayi yake fara samu a rayuwarsa ko budurwa, iyaye su watsar da shi. Me ake nufi da iyaye su watsar da shi? Ya zama ba su lura da shi irin lurar da ya kamata ya samu ba a irin wannan lokacin. A karatunmu na jiya na gaya mana lokacin da ya fi kowane lokaci haɗari a rayuwa shine lokacin samartaka. A irin wannan lokacin babu lokacin da yaro yake buƙatar kulawa ta fuskar iyayensa da kuma hukuma da duk al'umma baki ɗaya sama da irin wannan lokacin. Iyaye masu hikima, masu dabara, za ku ga ba sa nesa da yara in suka tasamma samartaka. In suka tasamma samartaka, kullum suna haba-haba da su, kullum suna jan su a jika. Yanzu mu ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da mu'amalarsa da samari. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum jan samari yake a jiki. Da yawan hadisan da zaka ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiran sahabbai da gulam, gulam, gulam. Gulam ba ana nufin yaro ƙarami ba, a'a, ana nufin wanda ya tasa, wanda ya doso balaga, ko kuma wanda yake daidai da balaga. Irin su Abdullahi dan Abbas, manzo Allah ya bar duniya ya bashi yana shekara 13, kaga bai balaga ba, amma kuma ba za ka kira shi da suna yaro ƙarami ba. To ku ga irin yadda annabi ya handilin Abdullahi dan Abbas, kullun yana tare da shi.
Abdullahi dan Abbas yake faɗa, ya ce wata rana na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin hawa, sai ya ce ya gulam, ya kai wannan yaro, inni uallimuka kalimat, zan sanar da kai wasu kalmomi, ka kiyaye su. Ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye dokokin Allah, Allah zai baka kariya a rayuwarka. Ihfazillaha tajidhu tujahak, ka kiyaye dokokin Allah, duk abin da ka sa gaba sai Allah ya taimake ka. Idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in kana neman taimako ka nemi taimako a wajen Allah. Wa alam, kai sani, annal ummata, cewa duk al'umma, law ijtama'u ala an yanfa'uka, in za su taru dan su taimake ka, lan yanfa'uka, ba za su iya taimakon ka ba, illa bi shay'in qad katabahu Allah laka, sai da abin da Allah ya kaddara maka zaka samu. Walau ijtama'u, kuma inda duk al'umma za su taru ala an yadurruka, dan su cutar da kai, lan yadurruka, ba za su iya cutar da kai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allah alayka, sai da abin da Allah ya kaddara zai same ka. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Kaga yadda manzo Allah yake mu'amala da samari. Da wannan muke cewa a matsayinka na uba, in Allah ya baka yaron da ya tasamma balaga, kila ya kai shekarun da a turanci ake kira adolescent, shekarun da kila ya gama ƙaramar sakandare yana babbar sakandare, ko ma ya gama babbar sakandare yana shirin shiga jami'a, to kai haba-haba da kayanka. Yadda ake riƙan jakar kuɗi haka ake riƙe yaro a wannan lokacin, saboda a wannan lokacin duniya rububin karɓarsa take yi. Ɓata gari suna farautarsa, sheɗan yana farautarsa, miyagun abokai suna farautarsa, to shi kansa kaifin balaga yana fusgarsa. Haka uba sai ya yi ƙoƙari ya riƙe kayansa sosai, kuma ka sani shi ne jarin rayuwarka kai a matsayinka na mahaifi, domin ya rage saura kaɗan ka huta ya fara taimaka maka. In ba kai ƙoƙari ka killace shi, ka alkinta shi, ka tarbiyyance shi ba, to sai zama rayuwarka a ƙarshe ta ƙare a wahalce. Ƙarfinka ya ƙare, wanda zai taimake ka ba kai ƙoƙari ka gina shi ginin da zai zo ya ɗauki inda ka tsaya a aiki ya ɗora a gaba ba. Kun ga a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama babu mota, amma Annabi yana shiga yana hawa abin hawa da samari irin waɗannan. A yau shawarar da muke bawa iyaye, idan Allah ya kaddara kana da mota, ɗanka ya kai shekara 12, 13, 14, ya kamata duk inda za ka je kuna tare da shi a mota. A lokacin ne zai fahimci waye mahaifinsa, a lokacin ne zai rinka ɗorar da ai babana ina matashi ya nuna min kaza, ya kai ni waje kaza, ya yi min kaza, ya yi min kaza. Kai in so samu ne ma sashi ya rinka tuƙa ka, zai rage maka wahala. Amma sai ka ga waɗansu iyayen a wannan lokacin ba ruwansu da 'ya'yansu, shi dai ƙololuwa yana ganin ya bashi abinci, ya ci na safe, ya ci na rana, ya ci na dare, shikenan shi uba ya yi tafiyarsa, bai tambayi ina yaronsa ya je ba, ina za ka je ba, me za ka yi ba, bai bashi aikin da zai yi ba. To yaron da ya ci ya ƙoshi, shi uban ya fita, shi kuma yana fitowa sai waɗansu su kama shi, miyagun abokai su ja shi, kila in za a je wajen shaye-shaye a je, in wajen banga siyasa za a je a je, in kaza in kaza in kaza a je. To kaga wannan ba ƙaramin barazana bace, ba ƙaramin haɗari ba ne. Mu sake ɗaukar misali na wani saurayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja shi a jika, shi ma ya koyar da shi abubuwa da dama. Umar ɗan Abi Salama agola ne a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Ummu Salama ta zo da shi, yaron ya tasa ya zo gidan Annabi da wayansa da girmansa, manzon Allah yake jansa a jika yake koyar da shi. Da kansa yake wata rana ina cin abinci, ban iya cin abinci ba, ina cin ko ina da ko ina, kuma ni da Annabi muke cin abinci a kwano ɗaya. Kaga yaro a wannan lokacin yana da kyau babansa ya rinka jawo shi su ci abinci kwano ɗaya, dan ka rinka koya masa ladabin cin abinci. Kuma kuna cin abinci a matsayinka na uba mai hankali mai wayo, kana hira da shi, domin sau da dama idan mutum yana cin abinci ana hira da shi, to zai fito da maganganu masu yawa wanda baka tsammanin zaka ji su, musamman in ya ji zaƙin magi, kuma musamman in ya gamu da mai wayo. Da haka manzo Allah yana cin abinci da matasa dan ya rinka jin labarin gari ma a wajensu. Umar ibn Abi Salama ya ce muna cin abinci da Annabi, wa yadi tatiru fi safha fi sahafa, hannuna yana ta kewaye a cikin kwano, in ci nan, in ci can, in ci can. Sai manzo Allah ya ce da ni, ya gula, kai wannan saurayi, sammillaha, yi bismillah kafin ka fara cin abinci, wa kul bi yaminik, ka ci da hannunka na dama, wa kul mimma yalika, ka ci gabanka. Kaga wannan jan samari ne a jika, nuna musu su mutane ne. Kuma ko ka ki ko ka so, yaron da ya ɗauko shekaru 10 ai ya fara zama mutum.
Dole ne kai ma ka mai da shi mutum, ka rinƙa masa mu'amala irin ta mutum, dan ya ɗauki wannan nauyin da Allah subhanahu wataala zai ɗora masa a gaba na ci gaba da jagorancin al'umma.
بسم الله الرحمن الرحيم.